Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan watan 12 ga watan Agusta shekarar 2022. Wasiƙa zuwa ga Ikkilisiyar Birgamas, wasiƙa zuwa ga Ikkilisiyar Birgamas. Inda aka ba mu karatu yana daga Wahayin Yahaya Sura 2 aya 12 zuwa 17, Wahayin Yahaya Sura 2 aya 12 zuwa 7. Ka kuma rubuta wa mala'ikan ikkilisiyar da take Birgamas haka: Ga maganar wanda yake da takobi mai kaifi biyu, na san a inda kake da zama, wato a inda kursiyan Shaiɗan yake. Duk da haka kuwa ka tsaya a gare ni, baka bar yi mani bangaskiya ba, ko a zamanin Antibas, amintaccen mashaidina, wanda aka kashe shi a cikin a inda Shaiɗan yake zaune. Amma ga waɗansu laifofi kaɗan, akwai waɗansu a cikinku da suke bin koyarwar Balamu, wanda ya koya wa Balak ya sa Isra'ilawa laifi don su ci abinci da aka yi wa gumakai sadaka, su kuma yi fasikanci. Haka kai ma kake da waɗansu masu bin koyarwar Nikolatawa, saboda haka sai ka tuba, in ba haka ba kuwa zan zo a gare ka da wuri in yake su da takobin da yake a bakina. Duk mai kunnen ji ya ji abin da Ruhu yake faɗa wa ikkilisiyoyi. Duk wanda ya ci nasara zan ba shi ɓoyayyiyar mana, zan kuma ba shi wani farin dutse da sabon suna a rubuce a jikin dutse, ba kuwa wanda ya san sunan sai dai wanda ya karɓe shi. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar hada cewa na daga Korintiya ta fari Sura 5 aya 6. Korintiya ta fari Sura 5 aya 6. Fariyarku ba shi da kyau ba, ashe ba ku sani ba, ɗan yisti kaɗan yake game duka curin gurasa? Korintiya ta fari Sura 5 aya 6. Korintiya ta fari Sura 5 aya 6. Fariyarku ba shi da kyau ba, ashe ba ku sani ba, ɗan yisti kaɗan yake game dukan curin gurasa? Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Wasiƙa zuwa ga ikkilisiyar Birgamas. Wasiƙa zuwa ga ikkilisiyar Birgamas. Kaunataccen Ubangiji, ikkilisiyar da take Birgamas ya tsaya daram, ba su kafirta ba, ko da rashin imani na kewaye da su da yawa, amma duk da haka sun kasance masu imani da Ubangiji. Abin da kawai Allah ke tuhumar su da shi shine sun yarda masu zunubi sun kasance tsakaninsu ba tare da suna yi ma waɗannan masu zunubin gargaɗin cewa suna yin abin da bai dace ba. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana irin wannan. Bai isa a yi zaman tsarki kawai ba, wato ba wai kawai mu yi zaman tsarki ba, a'a, bayan mun yi zaman tsarki, dole ne mu kuma damu da tsarkakewar ikkilisiya ga baki ɗaya. Kada ku yi jinkirin yin kira zuwa ga gyara ga waɗanda suke yin kuskure cikin jikin Kiristi. Ba ina cewa ku fuskanci kowa ba, amma ku bayyana wa kowa cewa akwai ta ƙarya, akwai kuma ta asali, wato ta gaskiya. Kaunataccen Ubangiji, abin bayani a nan shine mu tabbatar waɗanda suke kewaye da mu su ma sun yi wannan moriyar. Musamman idan mun ga akwai ana rayuwar kuskure, rayuwar zunubi, mu kawo gargaɗi domin mutane su samu fahimta. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka, amin. Bayyana halayyan karya da na asali, wato mu bayyana shi ga jama'a. Ba sai an ambace sunaye ba, mutane za su san wane ne ake magana a kai, wane abu ake magana a kai. Zai bayyana a fili cewa ba ku da goyon bayan ayyukansu na karya da na zunubi. Wato idan muka yi bayani, mun cire haƙƙi a kanmu, domin mun riga mun cika ta gurbinmu mun yi bayani. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka, amin. Korintiya ta fari Sura 5 aya 11, Korintiya ta fari Sura 5 aya 11. Sai dai na rubuta muku ne don kada ku yi cuɗanya da duk wanda ake kira ɗan uwa mai bi In yana fasikanci ko makwaɗauci ko kuma matsafi ko mai zage-zage ko mashayi ko mazambaci, kada ku ci abinci da irin waɗannan mutane. A cikin ikkilisiya da yawa a yau, kusan babu bambanci tsakanin ita ikkilisiya, wato ‘ya'yan ikkilisiya, da kuma ‘ya'yan duniya. A lokacin yabo da ibada, za mu ga cewa ana rera waƙoƙi, ana kaɗe-kaɗe kamar yadda mutanen duniya suke yi. ‘Yan ikkilisiya suna rawan sabon matakan rawa irin ta duniya. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta idan muna cikin wannan hali kuma mu juyo mu komo gurin Ubangiji a cikin sunan Yesu, amin. Za a ga alal misali mata suna fallasa jikinsu kuma suna sanye da matsatsun tufafi, wato kayan jikinsu ya matse, kana ganin siffan jikinsu gaba ɗaya. Mawaka suna kwalliyar fuskarsu, daga ma ka ga fuskokinsu an san cewa sun fi mai da hankali ga ɗaukaka jikinsu fiye da mai da hankali ga ɗaukaka ruhunsu. Idan muka dubi Bitrus ta fari Sura 3 aya 3 zuwa 4, Bitrus ta fari Sura 3 aya 3 zuwa 4, za mu ga ya bayyana mana da gargaɗi wane birgewa ne ko kwalliya ne ya kamata ‘ya'ya na Ubangiji su yi, musamman mata, domin su nuna cewa su ‘ya'yan Ubangiji ne. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta mu zama kuma masu biyayya da kalmansa a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, Littafi Mai Tsarki a cikin Korintiyawa ta biyu Sura 6 aya 17, Korintiyawa ta biyu Sura 6 aya 17 ta ce, ku ware, wato kaunatattun ‘ya'yan Ubangiji su ware kansu daga ‘ya'yan Iblis masu zunubi. Idan haske ya fara kama duhu, to za ku tabbata ba haske ba ne, domin duhu ne. Wato kaunataccen Ubangiji, duk wata haske da tana kama da duhu, to lalle wannan ba haske ba ne, ita duhu ce take kwaikwayon haske. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Yanzu muna da mutane a cikinmu kuma waɗanda suke riƙe da koyarwa Nikoliya, suna cewa muddin wato an karɓi Kristi, to za a iya ci gaba a yi zunubi kuma alheri zai ƙare ku. Kaunataccen Ubangiji, me ake nufi a nan da koyarwar Nikoliyawa? Koyarwar Nikoliyawa suna cewa muddin mutum ya riga ya karɓi Yesu, ko da ya yi zunubi ma ba damuwa. Wannan ba gaskiya ba ne. Da yake irin masu koyarwan nan wasu manyan masu hidiman Allah ne, don haka sauran firistoci da suka san gaskiya suna tsoron yin magana don a yi gyara. Wato kaunataccen Ubangiji, irin koyarwa ta Nikoliyawan nan yana iya kasance daga waɗanda duniya take ganin su kamar manyan masu hidiman Ubangiji ne. Don haka sai a ga cewa firistoci masu gaskiya, masu hidima masu gaskiya, waɗanda sun san gaskiya, sai suna tsoron yin magana domin a yi gyara. Bari Ubangiji Allah ya ba da rashin tsoro duk inda aka kasance a hakan nan domin a fuskanci gaskiya a kuma bayyana ta. Kaunataccen Ubangiji, kada ku yi shiru, a yi magana kuma a gaya wa duk wanda zai saurare ku cewa koyarwar Nikolayawa na Shaiɗan ne, kuma Yesu ya ƙi ta. Idan muka dubi Wahayin Yahaya Sura 2 aya 15, Wahayin Yahaya Sura 2 aya 15, za mu ga karin bayani. Bari Ubangiji Allah ya sa mu zama cikakkun ‘ya'yan Ubangiji, muna saye da haskensa a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu ga nazari wanda yake cewa a cikin Wahayin Yahaya Sura 2 aya 15 zuwa 16, Wahayin Yahaya Sura 2 aya 15 zuwa 16, Yesu ya ce yana zuwa ne don yaƙar waɗanda suke bin koyarwar da bata dace ba a cikin ikkilisiya. Duba a hankali, Shin ana ɗaya daga cikin irin waɗannan mutanen? Bisa ga Wahayin Yahaya Sura 2 aya 15 zuwa 16, Wahayin Yahaya Sura 2 aya 15 zuwa 16, Yesu ya ce yana zuwa ne don yakar waɗanda suke bin koyarwar da bata dace ba a cikin ikkilisiya. Don haka, kaunatattun Ubangiji, a duba a hankali, shin ana ɗaya daga cikinsu? Idan ana cikinsu, a tuba domin kada Ubangiji ya yake mu. Idan kuma ban mu a cikinsu, mu yi rayuwa mu kuma bayyana ma irin waɗannan gaskiyar domin su ma su samu kuɓuta da fansa cikin sunan Yesu. Amin. Kaunatattun Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Ishaya Sura 20 zuwa 24. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Ishaya Sura 20 zuwa 24. Kaunatattun Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.